Assalamu alaikum, muna maraba da Profesa a cikin wannan shirin
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Profesa, a wancan shirin da ya gabata,
Na'am.
muna so mu ƙara yin wasu tambayoyi, amma saboda lokaci shi yasa ba mu ƙarasa ba. Amma yanzu tambaya ta ta farko shine su microorganisms ɗin a ina a jikin mutum suna rayuwa, kuma a ina suka fi taruwa? Kuma suna cutar da mutum?
Na'am. Kai, wannan tambaya ce mai kyau ƙwarai da gaske. Ya kamata ke ma ki zama ki karanta microbiology, saboda wannan tambaya akwai fikira a cikinsa. To su wannan ƙananan halittu da na gaya muku kusan suna cikin jikin mutum ko ina, kuma sannan suna taimakawa jikin mutum. Akwai waɗanda ma suke sa mutum ya samu vitamin B, vitamin K da su vitamin B a cikin jikinka za su rinka fito da su, kuma jikinka na buƙatar su, su sai ya rinka amfani da shi. Saboda haka akwai shi yasa Musaddad ya tambaya ya ce musu ƙwayan cuta, sai na ce ba ƙwayan cuta za a kira su ba, saboda akwai wanda ba su cutarwa, su suna da amfani. To suna nan yanzu a bakinmu akwai, suna nan. Kun san me ke sa warin baki? Su ne ɗan abincin da ka ci ka rage ka bar su, to su kuma suna nan ciki sai su ta ci. To in suna ci, wannan gubar da suke fitarwa sai ka ji bakin mutum na wari. Warin baki me ke sa shi jama'a? Microorganism. Me yasa suke sa warin baki? Saboda su ma abincin da muka rage a bakin mu suke ci. Shi yasa ake son kullum mutum ya rinka brush. In ba haka ba kuma suka cinye abincin bakin mutum ya ta wari suka rasa, to sai su zo su fara cin haƙoran mutum. To saboda haka na ce ana samun su a baki, ko ana samun su a cikin hanjinmu. Muna buƙatar su a hanji, saboda in akwai waɗanda suna cikin jikin mutum suna kare jikinka daga wasu cututtukan kuma. To saboda haka ana samun su a cikin hanjinmu, amma akwai inda ba a so a same su. Duk lokacin da aka samu ƙwaya halitta a cikin jini, to sai ka ga jikin mutum ya yi zafi. Da ka ji jikin mutum ya yi zafi, shi ne ake kira zazzaɓi. Zafin jiki shi ne mai zazzaɓi. To da ka ji zazzaɓi, to ƙwaya halitta ce ta shiga cikin jinin mutum. Kun gane wannan? Sannan kuma idan suka shiga cikin ƙwaƙwalwarmu, shi ke sa sanƙarau. Kun san sanƙarau? Sannan kuma idan suka shiga wajen mafitsaran mutum, to sai ka ji mutum yana fitsari da jini da zafi. Watar ma in mace, maza da matan suna iya hana mutum haihuwa. To ana samun su a nan. Amma akwai inda in an same su kamar a baki, a yanzu a tafin hannunmu, a gashinmu, a ko'ina akwai su suna nan. Amma kuma sai Allah ya ba jikinmu garkuwa ta yadda koda sun shiga jikinka, akwai wani, wato wani garkuwa da Allah ya bamu wanda ake kira antibodies. Ya sunansu? Antibodies. Suna nan cikin jikinmu ko da yaushe. Da wata ƙwaya halitta ta shigo, sai su zo sai su zagaye ta, sai su kashe ta. To amma idan tafi ƙarfin su kuma ƙwayan halittar suka hayayyafa da yawa, suka fi ƙarfin garkuwar jikin mutum, to sai su sa mutum ya zama ya samu cuta. Shine zaka ji mutum yana zazzaɓi ko kuma wani cututtuka daban-daban. To saboda haka akwai su a ko'ina a jiki, amma ba ko'ina ba ne ba. Akwai inda ba a son a same su. Ina ne na ce ba a so a same su? Jini, sai ina kuma? Ƙwaƙwalwa, sai mi? Wajen mafitsara. Amma in ban da nan, duk inda aka same su ba za su cutar ba, sai dai in garkuwar jikin mutum, wannan antibodies in ba su da ƙarfi, to shine sai su kawo mutum cuta. Wannan tambaya tana da kyau. Akwai mai tambaya kuma? Na'am.
Professor, ka ce mana karatun addini ka fara yi.
Eh.
To da kana yi baka ji wani irin abu kamar karatun ya fita daga ranka ma kamar ka daina ba?
Na'am.
Ko kuma baka ji dai komai ba?
Ai ni karatun addini ai zaƙi gare shi, ya fi zuma zaƙi. Saboda shi karatun addini da lokacin duk da kake yin shi zaka ji ya ƙara maka natsuwa da kwanciyar hankali. Kai ni abin da ma na fahimta, karatun addini shi ke sa mutum ƙoƙari, yana ƙara mutum ƙoƙari karatun addini. Saboda haka karatun addini kwalliya ne ga duk wani karatu da za ka yi. Na'am, Musaddaq.
To malam, shin akwai wata alaƙa tsakanin microorganism da likitanci?
Sosai ma kuwa. Su microorganism, wannan tambayar taka tana da kyau. Mun ce ƙwayoyin halitta, shi yasa na ce ka a kira su ƙwayoyin cuta ko? Ƙwayoyin halittu ne ƙanana wanda ba a iya gani. Akwai, ba na ce suna, akwai wanda suke kawo typhoid ba, akwai wanda suke sa amai da gudawa, akwai waɗanda suke sa sankarau, akwai wanda suke sa ciwon mafitsara, akwai wanda suke sa ciwon kunne, akwai waɗanda suke sa ciwo na gyambo kafan mutum. Za ku ga mutum yana, in ka ji ciwon mutum yana wari, to microorganism ne. Idan kuka ga kurji ya fito mutum, wani farin ruwa ya taru ana matsewa, akwai wanda ya taɓa yin kurji? Kurji? Ai kowa ya yi kurji. Akwai wanda bai taɓa yi ba? Kowa ya yi kurji ko? Wanda za a matsa ruwa. Wannan farin ruwan da ake matsewa, to microorganism ne suka sa shi. To kaga kenan alaƙa shi da likitanci kenan. Kana ji? To saboda haka duk waɗannan abubuwan in mutum bai da lafiya, ina zai je? Eh? To in ya je asibiti, ba kawai haka nan za a bashi magani ba, sai an auna. In ciwon ƙurjin nan ake gani ya sha magani ya ƙi warkewa, sai a ɗan ɗebi ruwan ƙurjin, sai a je laboratory. Kun san laboratory? Sai a ɗeba, sai a goga, sai ita bacteria sai ta fito. Idan ta fito, sai a ɗebi magani a sa mata. Magunguna kamar kala 10 sai a sa musu, sai a ga wanne zai kashe ta. Ka gane? To saboda haka waɗannan magungunan da suka kashe ta shine za a ɗauko sai a ce to mutum ya sha wannan maganin. To kaga yana da alaƙa ka shi ma likita ba zai rubuta maka magani ba sai an bincike an gano me ya kawo wannan ciwon, wani magani za a kashe, sai likita sai ya rubuta maka ya ce to ka sha magani kaza. Kaga alaƙar shi microorganisms da likitanci kenan. Sannan microorganisms ana amfani da su wajen kamfanoni ma. Na gaya muku akwai kamfanin abinci da kuma wasu wuraren ma daban. Na'am.
Professor, muna so ka gaya mana ya mu'amalanka da iyayenka yake.
Mu'amala da iyaye, alhamdulillah. Ai mu'amala da iyaye shi ke kawo albarka. Saboda duk wanda yake so ya ci nasara a rayuwar shi, to sai mu'amalar shi da iyaye ta yi kyau. Suna maka addu'a. Duk sanda iyayenka suka yi maka addu'a, to Allah ya karɓi addu'arka. Ya karɓi addu'ar su, kuma zaka ga albarka a rayuwa, zaka ga haske. Abin da kake gani mai wahala, za ga Allah ya sauƙaƙe maka. To saboda haka ni tun da na taso da tare da iyaye na mu'amala ne mai kyau, saboda su suka koya min addini kuma suka nuna min biyayya. To kuma duk lokacin da muka yi suka yi mana addu'a sai ga mun ci nasara. Ina gani da ba dan addu'a iyaye ba ma da ƙyar zan iya zama professor. To saboda haka alaƙa ce mai kyau. To duk wanda yake so ya ci nasara a rayuwar shi, ya kyautata tsakanin shi da iyayen shi, kuma ya rinka zuwa ya ce ku yi min addu'a, sai ga Allah ya sa ya bashi nasara. Akwai mai tambaya kuma? Na'am.
Yawwa. Professor, muna ganin professor kaman ka, amma ba mu taɓa ganin professor irin ka. Yawanci manya masu shekaru tsofaffi sai mu ji ana ce musu professor, amma mun gan ka kai malam.
Ka gani kamar ba tsoho ba? Ni ma ai ni ma din ba na wasa ba ne, ba na kwanan nan ba ne. Na kwana biyu. Saboda haka ba na kwanan nan ba ne, amma dai watakila da can kafin mutum ya zama professor akwai wahala saboda babu kayan aiki. To amma yanzu da sauƙi, nan da nan kayan abubuwan da ake buƙata na kayan aiki da nazari sun yawaita. To shi yasa za ka ga mutane kafin su ma gama tsufa nan da nan sun zama. Kai ma insha Allah tunda kana so ka zama, ina fatan ka mai da hankali, kafin ka kai shekara 40 za ka zama professor insha Allah.
Professor, kamar yacce ka ce microorganisms suna cutar da jikin ɗan adam ta wasu abubuwan.
Na'am.
To, ɓangaren bishiyu fa?
Ka amma wannan tambaya naka yayi kyau ƙwarai da gaske. Ai su wannan, kamar yadda na gaya muku, ana samun su ko ina. To akwai cututtuka da ake suke kawo, suke sa ma ɗan adam, akwai kuma cututtuka wanda suke sa ma tsirrai. Akwai wanda kaga tumatir, wannan tumatir, kaga shi ma tsiro ne ko? Akwai wanda ya taba ganin tumatir ya rube? To ka ganin rubewar tumatir, microorganism ke sa shi. Dankali wannan Irish, ya ake kiran shi? Dankalin Turawa. In ya rube, suwa yake kawo shi? Microorganism. Duk wani abu da ka gani ya ko ganye kaga ya lalace ya rube, microorganism ne suka tsiro akan shi suka lalata shi. Kun gane? Saboda haka yadda akwai cututtuka wanda suke shafa ɗan adam, akwai cututtuka wanda suke samun tsirrai wanda ake kira plant, akwai cututtuka wanda suke shafin dabbobi, animals, duka microorganism suna sa haka. Sannan kuma akwai su microorganism ma suna ɓata wasu abubuwa, kamar ka aje takarda. Akwai wanda ya taba ganin littattafai an tara su sun zo an ga duk sun lalace, sun dagargaje, an bar su kamar ruwa ya taba su, sai ka ga da ka zo ka taba ka ga baki, sun yi baki, sun lalace. To duk microorganism ne. Kuna kallon fenti wanda ake a gidaje, za ku ga ya lalace ya cinye, duk microorganism ke cinye shi. Saboda haka microorganism ɗin ko ina suna nan, kuma akwai waɗanda suka ƙware wajen wannan binciken a kansu. Bola in ka je za ku ji yana wari ko? To wannan warin da suke yi duk microorganism ne. Sannan kuma yanzu ma an samu ci gaba, akwai gas wanda ake dafa abinci da kuma wanda ake harkoki, kun gane? To yanzu akwai microorganism da aka gano cewa suna fitar da gas. To wannan gas ɗin da suke fitarwa sai a tattare shi, a matse shi, sai a sa a silinda shi ma kuma ana amfani da shi. Saboda haka akwai microorganisms wanda ake amfani da su wajen gas, akwai microorganisms wanda suke fitowa a wajen kamfanin mamai fetur, kun gane? To saboda haka kun ji ko ta ina ana samun su. Na'am.
To Professor, yanzu cikin yaranka kana so ka ce musu dai, kana so ka ce musu su zama abin da kake kai, ko ka ba su dama ne su zaɓi abin da suke so?
A aini na ba 'ya'yana su zaɓi daman abin da kowa ke so. Amma in na ga akwai wani ɗana da na tambaya, na ce, "Me kake so ka zama?" Shi da yake karambani gare shi, kun san me ya ce? Wai so yake rinka gyaran mashin. Sai ce yana so gyara mashin. Sai ce, "Kai tsaya, ba gyaran mashin zaka koya ba." Sai na ce, "To tunda dai kana son ɓanna, injiniyarin zaka yi." Kaga na gyara mishi ko? So saboda haka ba kowa zaka bashi zaman abin da yake so, haka nake na ba su. Na'am, akwai wani ma wanda ya ce shi abin da yake so ya zama kawai yana so ya zama soja. Na ce da kyau, amma dai a koyi addini tukun. Na'am.
So malam, a wancan karan ka ce ana haɗa yogurt da microorganisms. Organisms. To da wasu kalan su microorganisms ake haɗa yogurt ɗin?
To, kun ga yogurt da kuke gani, yogurt ɗin nan da nono wanda 'yan Fulani ke saidawa, kun gane? Dukansu asalinsu daga ina ake samun su? Akwai wanda zai gaya mu? Daga ina ake samu? Daga shanu. To kun ga wannan lokacin da aka matso shi, akwai wanda ya taɓa shan milk, madara, ya ɗanɗana ya ji yadda ya take? Milk kawai, ba yogurt ba. Akwai wanda ya taɓa sha? Ya yake in ka ɗanɗana? Ba za ku ji ba wani ɗanɗano. Za ku ji. To duk yogurt da kuka sani da komi haka suke, haka suke. Kuna ji? To amma in ana so ya ɗan canza ya kauri ya zama kamar yogurt, ko kuma ya canza, akwai wasu bacteria da ake ɗaukowa, sai a ɗebo su, sai an auna, sai a zuba ciki, sai a bashi ya ɗan kwana. To in ka dawo gobe za ka ga ya yi kauri, ya canza. Amma akwai yadda ake yi a kamfani da sauransu yadda ba zai kawo cuta ga ɗan adam ba. Sai a gyaggyara su, a daidaita, sai ya canza. Wannan madarar da ka sani wanda bai da ɗanɗano, ita ke canzawa sai ta koma yogurt. Amma sai an zuba masa mi? Sai an zuba mata mi na ce muku?
Bacteria, sai an zuba musu bacteria. To haka ake yi. To akwai abubuwa, nau'o'in abinci ma kala-kala da ake yin, amma sai an sa musu bacteria sai su canza, sai su koma haka. To saboda haka suna nan irinsu da yawa. Ka gane yanzu? Yogurt kenan, da me ake yin shi? Kayayyakin haɗa yogurt akwai madara, akwai me? Akwai bacteria, akwai ɗan siga da ake ɗan ƙarawa. Inda za ka haɗa siga da madara sai ka ƙi sa bacteria, ba za ka samu yogurt ba. Wannan ɗan tsami-tsamin da take yi, to bacteria ke sa tana yin haka.
Mai girma Professor, yanzu mun zo gaban da za mu nuna ma hotuna, muna so ka mana takaitaccen sharhi a kansu da kuma irin hotuna a kanka da irin inda ka je da yanayin da aka yi hoton da inda aka yi hoton da kuma hotunan magabata da kuma hotuna akan harkan biology.
Na'am, wannan hoton kun ga an ce microbiology ko? Kun ga a tsakiya an rubuta me? Menene microbiology? Ƙananan halittu. To saboda haka waɗannan ƙananan halittu ne kala-kala, akwai bacteria, akwai fungi, su ne hunhuna ko? Akwai kuma parasites suna nan, akwai virus ma da ga sunan kala-kala daban-daban. Wannan zane ne aka yi. To saboda haka wannan hoton abin da yake nunawa, microbiology ya tattaro halittu daban-daban. Ka wannan hoton, kun ga wannan hoton? Me na gaya muku? Idan wani abu ya fito a ƙurjin mutum, akan je asibiti a auna kafin likita ya ba mutum magani. To in an je, kun ga wannan abun a ciki, in aka goga, da aka goga yanzu, me kuka gani yelo yelo? Bacteria. To ita ce haka take fitowa. Wannan ya nuna bacteria ce bayan an ɗauko ta daga jikin mutum an goga, ga yadda suke fitowa. A wannan ma ba sai na faɗi ba, kowa ya san shi. Ko ba ku san shi ba? Akwai wanda bai san wannan ba? Viruses ne, virus. Wannan hoton virus ne, amma virus ɗin ma kala-kala ne. Za ku ga yawanci suna da wayannan yatsun. Har corona ma, ba kun san corona ba? Za ku ga tana da shi. To in ka kalle ta sosai a na'urar likita, to haka take fitowa. To wannan su ma bakteriyoyi ne kala-kala. A cikin jikin mutum akwai bacteria mai wannan, mai jela da mai gashi. Kun ga ga wata mai gashi nan ko? Ga mai jela, ga sunan kala-kala. Duk waɗannan da kuka gani bakteriyoyi ne a cikin jikin mutum. Bacteria ce kala-kala wadda suke iya samun mutum cuta a cikin jikin shi, ko kuma waɗanda za a iya amfani da su a wani waje, su ne nan. Ai wasu ta hanyar cin abinci, ko kuma ta hanyar shaƙa iska, ko kuma ta hanyar jin ciwo, ko wasu kuma suna nan dama a jikin mutum. Ai suna shiga jikin mutum, suna shiga jikin mutum, ko wasu kuma suna nan haka dama dole suna nan a cikin jikinka haka suke. Duk ɗan adam da ka gani akwai bacteria a jikin shi. Kun ga wannan? Lokacin da na samu digiri na uku kenan, ana bikin digiri na uku, na yi PhD. Kun san shekara nawa yanzu da suka wuce? Shekara tun 2013. Shekara nawa kenan? Hmm? To hoto na kenan lokacin. Kun ga wannan? Sunan shi Professor Robert Gallo. Professor Robert Gallo shi yana ɗaya daga cikin, shi ne wanda ya fara gano HIV AIDS a duniya a 1981. Professor Robert Gallo. To ni yana ɗaya daga cikin malamai na wanda suka karantar da ni a cikin karatuttuka na da na yi. Na je wajen shi kuma ya karantar da ni a ilimin wannan microbiology din, hadda na virus, musamman na virus shi ya koya mu. Yana nan da rai har yanzu. A wannan kawai ya kwalliyar sallah ce na yi. Na yi kyau? Eh? Amma fa hoton ya ɗan daba, ya kai kamar shekara 3 haka. Kwalliyar sallah ce. Akwai wanda ke so ya irin wannan? Wannan hotona ne a lokacin da na je Dubai.
Na je wani kasan na jiga maka in zaka zama professor dole akwai sai ka yi rubuce-rubuce, ka je ka wannan. Na je wajen gabatar da wani mukala a Dubai, shine na ɗauki wannan hoton. To wannan kuma shi ma hotona ne a ita ma a Dubai ne, a wannan tafiyar da na yi a wancan a 2018, shekara nawa kenan. To shi ne a lokacin da na je wannan yawon da na je nan wajen gabatar da mukala, na gama gabatarwa, wannan baturen daga Ingila yake. To shine sai suka bani takardar yabo akan cewa lallai abin da na yi sun ji daɗin shi. Shine nan. Wannan kuma hotona ne lokacin da na je America a 2016. A wannan wajen kun ga an sa National Institute of Health, wani ma'aikata ne na binciken cututtuka kala-kala a duniya. To shine nan lokacin da na je na ɗauki wannan hoton. Wannan kun gani, ka gani yanzu in ka ga wannan yanzu kamar yanzu aka ga na tsufa ko da kai tambaya, ka gani yanzu wannan lokacin da na je training ne wajen wannan mutumin da na gaya muku, professor wa na ce? Robert Gallo. To da na je training akan virus, mutane ne aka zaɓa daga duniya mutum 11, sai ya zama to ni kaɗai ne aka zaɓa a Najeriya na je wannan training ɗin. To gashi nan shine na ɗauki hoto a nan. Kun ga hotunan a jikinsu kuma ko ga virus virus ba? Wa'annan hotuttuka duk abin da kuka gani nan duk virus ne a wajen. Na'am. Eh? Nan a America ne. Wannan hoton na Dr. Ahmad Ibrahim Bamba ne, wanda kwanan nan cikin wannan shekarar ya rasu, bai wuci wata 2 ba ma, Allah ya ji kanshi da rahama. Wannan babban malami ne, ya yi tasiri ƙwarai a rayuwata, saboda sannan ina jami'a ina zuwa gidan shi muna ɗaukar karatun Kitabut Tauhid da Bulugul Maram. Kuma duk karatukan da ya yi na Bukhari da aka fara har ya kusa sauke su, mahaifina a lokacin nima ina ɗan makaranta ya sai mun set ɗin Buhari, har yanzu suna nan. Na bibbi karatukan shi, ko yanzu in na duba zan ga rubutuka da na yi lokacin da malam ke karatu a nan biyu ke. Saboda haka ya yi tasiri ƙwarai, ya shigar da mutane duniyar sanin ilimin hadisi. Wannan kuma kun san Sardauna, Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, kuma shi ma babban jagora ne a arewa a kuma Najeriya gabaki ɗaya, wanda suka kawo haɗin kai, amma 'yan tawaye suka yi mashi kisan gilla. Ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske wajen taimaka ma addini da kuma taimaka ma ilimi. Shi yasa za ku ji aka kafa jami'ar Ahmadu Bello saboda gudunmuwar da ya ba da ilimi. Za ku sha mamaki, wannan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, lokacin ina ɗan ƙarami kamar ku, kamar ban kai ku ba, akwai kawuna wanda yake zaune a unguwar Sarkin Musulmi Kaduna. A nan aminin shi ne, saboda haka ni ma nukan je har da hannu da hannu muna gaisawa da shi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kuma ina zuwa tafsirin shi tun ina ɗan ƙaramin yaro a nan masallacin Sultan Bello Mosque. Kaga kenan abun shi yasa ake son mutum ya haɗa ilimin addini da na bokon gabaki ɗaya. Tun ina ɗan ƙarami nake zuwa tafsirin shi. Wannan a marigayi Sarkin Kano Ado Bayero, Allah ji kanshi, wanda kuma fi ni sanin shi ko? Kun san shi ko? Marigayi Aminu Kano, Allah ji kanshi da rahama, shi ma kun san babban ɗan siyasa ne wanda ya gwagwarmaya wajen ƙwato 'yancin talaka, gudunmuwar da ya bayar kenan. Ai dai kuna jin ana cewa Aminu Kano ko? Shi yasa ma aka sa wancan sunan asibitin Aminu Kano Teaching Hospital da sunan shi. So saboda haka babban ɗan siyasa ne wanda ya gwagwarmaya wajen ƙwato 'yancin talaka. Na'am. Ga kuma Aminu Kano International Airport da muke da shi a nan ko? Kun ga duk saboda gwagwarmayar da suka ba da ne aka sa sunayensu. Wannan ma kun san shi ai, Sheikh Jafar Mahmud Adam, shi ma babban malami ne wanda ya ba da gudunmuwa wajen karantar da addini a duniya gabaki ɗaya, wanda shi ma tun ina jami'a nake zuwa tafsirin shi, nake zuwa ina ɗalibi ina koyon microbiology, ina zuwa tafsirin shi duk Juma'a. Kuma akwai karatuttuka da ya na littattafai da waya da ya ba da gudunmuwa. Allah ya ji kanshi da rahama. Har yanzu muna bi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mai girma Profesa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Da wa'innan amsoshi da aka bamu.
Masha Allah.
Kuma mun gode ƙwarai da gaske, kuma ina fatan ɗalibai wa'inda muke tare mun ɗau abin da mai girma Profesa ya ce. Sannan muna neman izini za mu ɗau hoto saboda Shukran jazilan.
To masha Allah, tafaddal insha Allah. Allah saka da alkhairi. Wa to. Sa ido. Wato gaskiya wannan shiri ya bani mamaki da za a tara yara, kuma ni abin da ma ya fi bani mamaki shekarunsu, kuma a zo su yi ta tambayoyi wanda abin da suke tunani kamar a mafarki, sai ga cewa gashi ya faru. Gashi sai su ga abin da ya ƙara bani mamaki ma, yara a wannan shekarun suna da fikira da fasahar da suka fahimci me ake gabatar musu. To ba shakka irin wannan shirin yana da kyau, yara za su taso da shi a zuciya, wani har abada ba zai manta ba. Ba mamaki ma wannan ya zamanto sanadiyar wani yaro cikin wanda za a gabatar ƙwararru su sha'awar wannan abun kuma su zama wani abu a kansu, wanda nan gaban aka tambaye su ya aka yi ka zaɓi wannan abun, zai ce ai saboda wane ne da aka gayyato ya mun bayani kaza. To wannan gaskiya yana da tasiri ƙwarai da gaske. Kuma abin da suke gani impossible, yanzu wani aka ce mai professor sai ya ɗauka wani abu ne, ga wani yaro ya ce tsoho can ne, sai ga ma ba a iya ganin professor. To sai suka ga gashi wani mutum ne ɗan adam kamar su, kuma kowa zai iya zama. To kuma ana yin abu ana demonstration da hotuna, gaskiya ba ƙaramin tasiri yake da shi ba, wanda za su ga cewa ashe abubuwa ne wanda ba masu wahala ba. To gaskiya wannan abun ya yi kyau ƙwarai da gaske. Ina godiya da yabawa da jinjinawa ga Africa TV da ta ɗauki nauyin irin wannan abubuwa, domin kamar kariya and guidance ne ko counseling da ake ma yara wanda za su zaɓi abin da za su zama nan gaba. Ba ƙaramin taimakawa ba ne wajen ci gaban ilimi. Allah saka ma waɗanda suka shirya wannan abun da alkhairi, Allah ya ba da lada, Allah ya sa a mizani, Allah ya ƙara ɗaukaka Africa TV.
Sunana Ahmad Mustapha Garba, wanda ina daga cikin wanda suke shirin nan. Kuma gaskiya mun amfana da Prof saboda abubuwan da ba mu sani ba mun sani yanzu. Kuma gaskiya mun gode masa, abin da za mu ce kawai sai dai Allah ya saka mana da alkhairi, kuma Allah ya sa aljanna ce makoma.
Sunana Fatima Usman. Gaskiya na ƙaru da abubuwan da aka faɗa, musamman microorganisms ɗin nan, yadda aka ce suna rayuwa a jikin mutane. To in mutum bai san yadda zai yi ya tsaftace kansa ba, ai za su iya cutar da shi. Gaskiya na ƙaru sosai sosai.
Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da suka halarci wannan shiri na baƙon ajinmu. Sannan kuma gaskiya muna wa malam godiya akan wannan ilimi da ya koyar da mu, musamman akan wannan microorganisms ɗin. Sannan kuma ya koya mana yadda za mu kiyaye daga waɗannan cututtukan. Assalamu alaikum warahmatullahi. Gaskiya mun ƙaru sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi.